A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan kafafe da muka saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji da asrar daban-daban masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman shafinmu na Facebook da TikTok da YouTube channel ɗinmu, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, mun saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sannan lambarmu da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah. Kasancewar shekara ta zo ƙarshe, shekarar hijiriya, mukan fitar da karatuttuka da kuma abin da ya shafi fa'idoji da suke da alaƙa da ita kanta wannan shekarar. Za mu gabatar da karatu a kashi na farko kafin mu shiga game da fa'idojin da suke da alaƙa da ita wannan shekara da za mu shiga, ko in ce muka shiga, ta abin da ya shafi wato hijiriya, shekara ta 1446. Da farko dai za mu bayani a taƙaice game da shekarar hijiriya. Shekarar hijiriya da ƙarshen wannan wata na Zulhajji shekarar 1445 da farkon Almuharram ɗin shekarar 1446. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. A cikin wata sura kuma Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. A shekarar wato kashi na farko, kamar yadda na faɗi, shekarar musulunci, a watannin musulunci wato farin wata kenan, daga Almuharram zuwa Zulhijja, kowane wata yakan ɗauki kwana 29 da awa 12 da minti 44, ma'aunin wata kenan, kwana 29 da awa 12 da minti 44 kowane wata kenan. Watanni 12 da muke da su daga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Sannan a shekarar musulunci tana ɗauke da kwana 354 da awa 8 da minti 48, 354 da awa 8 da minti 48. Za ka ga a cikin shekarar musulunci akan samu wata 6 su yi nukusani, wata 6 su yi 30, ma'ana wata 6 su cika, wata 6 kuma su yi kwana 29 tara. Sai dai wani lokaci bayan shekara 2 a ta uku akan samu kwana ɗaya kan ƙaru, sai a samu watanni 7 su yi 30, watanni 5 su yi nukusani. Saboda haka dai shekarar musulunci kwana 354 da awa 8 da minti 48. Sannan a dauri ɗaya shekara 30 a tsarin tafiyar, a ma'ana wato karatun wata, a dauri ɗaya ana kiran shi shekara 30. To shekara 30 muna da wata 360, don ka buga 12 sau a 30 zai baka 360, ma'ana watanni 12 biyu sau 300 sau 30 zai bada wata 360. To a dauri ɗaya ana samun ainihin wato adadin watannin da suke ainihin yin kwana 30 30, su wata 191. Watannin kuma da suke kwana 29 tara, su kuma watanni ne guda 169. 169 su ne suke kwana 29 tara a tsawon dauri ɗaya. Sannan watannin da suke 30 30 wata 191 ne a tsawon dauri ɗaya ba. Sannan baya ga nan har ila yau a tsawon shekara 30 ana samun shekaru guda 11 waɗanda suke kwana 355 biyar. Shekaru guda 11 waɗanda suke kwana 355 biyar, waɗanda wannan shekarun su muke kira sanahu. Ma'anan shekarun su ne sukan yi kwana 355 biyar, kuma a cikinsu za ka ga wata 7 ya yi 30, wata 5 sun yi 29 tara. Sannan shekaru 19 su kuma suna yin kwana 354, 354. Za ka ga wata 6 sun yi 30, wata 6 sun yi nukusani a tsawon dauri ɗaya kenan, ma'ana shekara 30 daurin wata kenan ake kiran shi, zagayen wata. Sannan har ila yau a Shekara 30 ɗin nan dai tana ɗauke ne da kwana 10,631, shi muke ce ma ajawiya. Shekara 30 tana ɗauke da kwana 10,631, shi muke kira da ajawiya. Sannan har ila yau, tun daga shekarar farko ta hijira, shekarar farko ta hijira zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki ta 1445, watannin da suka yi kwanaki 29 tara suka ƙare tun daga shekarar farko ta hijirar fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ƙarshen wannan shekara ta 1445, watannin da suka yi kwana 29 tara watanni ne 8,141. Watannin kuma da suka yi kwana 30 30 su kuma wata ne 9,199. Wata 9,199 su suka yi kwanaki 30 30 tun daga shekarar farko ta hijira. Su kuma wanda suka yi nukusani wata ne 8,141. To idan aka haɗa su da waɗanda suka yi nukusani da waɗanda suka cika, abinda zai baka shine zai baka adadin watanni 17,340 daidai, 17,340 daidai. In ka haɗa waɗanda suka yi nukusani 8,141 da waɗanda suka cika 30 30 9,199, zai baka 17,340. Wannan 17,340 in aka raba ta da 12 shine zai baka shekara 1445 cif cif. Shekarar hijiriya ta ƙare kenan. 1445 cif cif wannan kenan. Sannan har ila yau a tsawon shekara 1445 cikakkiyar shekarar da muke ciki, shekarun da suka yi hijiriya kenan, shekarun da suka yi kwana 355 biyar suka ƙare, shekaru ne 529. Shekaru 529 sun yi kwana 355 biyar suka ƙare. Shekarun kuma da suka yi kwana 354 suka ƙare a tsawon shekara 1445 shekaru ne 916. Wanda in ka haɗa 529 da shekara 916 shine zai bada shekara 1445, shekarar hijiriya kenan wadda ta ƙare. To saboda haka a takaicen takaitawa wannan shine bayanin da zamu yi a kashi na farko. Sai kamin watan Almuharram wanda ya kama ne za mu iya cewa ranar Juma'a, kuma misalin ƙarfe 11 da minti 57, wato 5 ga watan Julai kenan, ma'ana 5 ga watan 7, 5 ga watan Yuli, wayewar garin Asabar 6 ga wata, lokacin da rana za ta faɗi musamman a nan jihar Kaduna, watan Almuharram da haihuwar sabon jinjirin watan ya samu awa 19, kuma ya kama ne an samu muƙarana conjunction da shi da rana a cikin burjin Kansa, wato burjin Surɗan, kuma akan digiri 14. Da rana da wata da ainihin Venus Zahara kenan sun yi muƙarana a wannan burji na Surɗan, kuma burji ne ma'i. Sannan kuma a daidai ƙarfe 11 na dare a ranar Juma'a 5 ga wata kenan da minti 57 aka samu sabon jinjirin watan Almuharram a daidai wannan lokacin, wanda da rana da wata da kuma Venus Zahara duk sun yi muƙarana a burjin Surɗan. Wayewar garin Asabar 6 ga watan Julai, ma'ana 6 ga watan 7 na shekara 2024, daidai lokacin da rana za ta faɗi magariba, watan Almuharram ya samu awa 19 da ainihin daidai. Sannan kuma a daidai wannan lokaci ya nuna an samu kwana 30 a lissafin sanarwa a hukumance daga fadar mai alfarma sarkin musulmi a ranar Asabar kenan 6 ga wata. Saboda haka shekarar hijiriya ta ƙare a ranar Asabar 6 ga wata, wanda wannan shi zai nuna maka 1 ga watan 1 a shekara 1446 za ta daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2024. Za mu takaita a nan, za mu shiga wasu fa'idoji na asrar da wasu kaifiyoyi da shekarar nan da ake yi. Karatun yana da yawa, amma dai a kashi na farko za mu takaita a nan cikin yardar Allah. A kasance tare da mu a kashi na biyu game da wasu fa'idoji da asrar da suka da alaƙa da wannan shekarar ta 1446 da muke ƙoƙarin shiga cikinta, kuma in ce muka ma shiga cikinta da izinin Allah. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi Foundation, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.